إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Dari Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 20 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Atima, za mu tashi babi na 41, babun fi akli thum. Kafin nan ya kamata mu kyautata niyya, mu ƙara jaddada niyya. Wannan karatun da muke ibada ne, mai zuwa ibada ne, mai koyarwa ibada ne. Bai kamata ya kasance kana zuwa karatu saboda komai ba saboda Allah ba. Bai kamata kai ma kana koyar da karatu saboda komai ba face saboda Allah. Su ma masu ɗauka duk saboda Allah ne, saboda yayata kalmar Allah. Shedan yana iya shiga ma ya nuna maka cewa riya kakai ko ba kaza kake ba. To ka kiyasta da an ce ka zo ka yi wani abu da ba daidai ba. Yanzu masu ɗaukan nan da an ce su zo su ɗauki kiɗi ko su ɗauki rawa, ba za su je su ɗauka ba. Don haka ko da ana ba su wani abu da yake wani incentive ɗan kaɗan, ba shi ke hana ya kasance saboda Allah ake yi ba. Don haka mu kyautata niyyar mu, dukkanin mu mu kasance don Allah muke yi, mu kasance muna zuwa, mutum yana zuwa makaranta ba don ya iya karatu ya yi gardama ba, ba don ya iya karatu ya yi musu ba, ba don ya ga jahilcin wani ba, domin ya samu aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Babban hadafin da ake zuwa makaranta saboda shi shine saboda shiga aljanna. Duk abin da ka samu makaranta ba aljanna ba, zero, ka faɗi. Ko ka samu ilmin ka fi kowa, ka kai Bil'amu dan Ba'ura, ka wuce shi, ka kai shaidan ilimi, ya kasance ka koma makomarsu, kaga ilimi bai yi amfani ba. Zaka ba don ka zama malami ake zuwa makaranta ba, don ka tara ilimi da yawa ba, ko kai don kanka, don a shiga aljanna shine gaya ta ƙarshe, a samu yadda Allah. Allah ya ba mu yadda shi a wannan karatu da muke yi. Duk wanda yake fa'idantuwa da wani abu na karatu na, abin da nake so kawai ta mai addu'ar ikhlasi. Na sha faɗin wannan. Allah ya sa saboda shi muke yi, Allah ya sa ba saboda shaidan ba, Allah ya sa ba saboda wani abin duniya ba, Allah ya sa ba saboda neman shuhura ba, Allah ya sa ba saboda a ce mun iya ba. Ya kasance ana dagewa kana yin abu saboda Allah kawai, shi babban abin da nake buƙata na addu'a ga dukkaninku. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya sa saboda shi muke yi. Babun fi akali thumi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في أكل الثوم. قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني عطاء بن أبي رباح أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته، وإنه أتي ببدر فيه خضرات من البقول، فوجد لها ريحا، فسأل فأخبر بما فيها من البقول، فقال: قربوها إلى بعض أصحابه كان معه، فلما رآه كره أكلها قال: قل فإني أناجي من لا تناجي.
An yi shi? Hadisai biyu aka yi? To shikenan, bai sai mu karanta su da sauri.
قال أحمد بن صالح: ببدر فسره ابن وهب طبق.
An ce an yi wannan hadisai biyu ciki. Allah ya saka Mala Idris da alkhairi, shi ma duk lokacin da bani nan ko Professor bani yakan yi ƙoƙari ya taimaka ya kama, yana da ƙoƙari sosai. Allah ya saka mai da alkhairi. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ahmad bin Salih qala akhbara ibn Wahb qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala haddathani Ata ibn Abi Rabah anna Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inji Jabir, man akala thuman aw basalan, duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, falyatazilna, ya nisance mu, aw liyatazil masjidana, ko ya nisanci masallacin mu. Wani masallaci? Na'am, masallacin Darar Da'a. Wannan masallacin Annabi yake nufi, ya ce masjidana. Za mu zo mu cimma akwai lafuzan za su zo su yi ta'amimi, amma dai mafi yawan lafuzza suna nufin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin shine masjidana. Wal yaqud fi baitihi, yayi zama ne a gidanai. Fa innahu utiya bi badrin fihi hadirat, an zo ma Annabi sallallahu alaihi da wani kwano ko wani baho ko wani tire, ciki ne akwai hadirat, akwai kayan marmari, minal buquli, na kaya masu yaɗo kamar irin su albasa, tafarnuwa, tumatur ko irin waɗannan abubuwan. Fa wajada laha rihan, sai Annabi ya ji wari. Fasa'ala, sai ya tambaya, kila an haɗa su ne an yi wani abu. Fa ukhbira bima fiha min albuquli, sai aka gaya mai abin da a ciki na wayannan kayan marmarin masu yaɗo. Fa qala, sai ce qaribuha, ku kusantar da shi ga wancan, ila ba'dhi ashabihi, ya nuna zuwa ga wasu daga cikin sahabbai ne ce a kai musu, kana ma'ahu, wanda a tare da shi. Falamma ra'ahu kariha aklaha, lokacin da wannan sahabin ya ga Annabi ya kyamace ya ci abin da a ciki, walamma ra'ahu kariha akalaha, lokacin da Annabi ya ga wannan sahabin ya kyamace ya ci don ya ga Annabi shi ma bai ci ba, qala, sai Annabi ya ce mai kul, ka ci, fa inni unaji man la tunaji, ni ina ganawa da wanda baka ganawa, wata ni ina gana da mala'iku, kai baka gana da mala'iku, don kai kana iya cin abinka. Qala Ahmad ibn Salih bi Badrin fassarahu Ibn Wahab tabaq, badarin can da muka ce kwano ya fassara shi da tabaq kamar tire, haka shine wani abu da ake sa abinci aka zo mai da shi. Haddathana Ahmad ibn Salih, an yi wannan.
قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال
أخبرني.
أخبرني عمرو أن بكر بن سوادة حدثه أن أبا النجيب مولى عبد الله بن سعد حدثه أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال حدثه أنه ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم الثوم والبصل، قيل يا رسول الله وأشد ذلك كله الثوم، الثوم أفتحرمه؟
الثوم.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلوه ومن أكله منكم فلا يقرب هذا المسجد حتى يذهب ريحه منه.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ahmad bin Saleh, kamar dai wancan Ahmad bin Saleh duk isannin na Misra ne. Qala akhbarana Ibn Wahb qala akhbarani Amr, shine Amr ibn al-Harith, anna Bakr ibn Sawada haddathahu anna Aban Najibi maula Abdullah ibn Sa'd haddathahu anna Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu haddathahu. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yadda, shi ke ba da labari annahu dhukira inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ath-thum wal basalu, an ambaci tafarnuwa da albasa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakila, aka ce ya Rasulallah, wa ashaddu dhalika kullihi ath-thumu, wanda ya fi su tsananin wari duka shine a tafarnuwa, tafarnuwa ta fi tsananin wari. Afa tuharrimuhu, kana haramta ta saboda warinta? Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuluhu, ku ci tafarnuwa, babu matsala, amma wa man akalahu minkum fala yaqrab hadha almasjida, duk wanda ya ci ta kada ya kusanci wannan masallaci, shine masallacin shi sallallahu alaihi wasallam, hatta ya dhaba min uri'uhu, har sai warin ya tafi ya tai. To Annabi sassa ya ce wanda ya ci tafarnuwa kada ya nisanci masallaci. Yana da uzuri kenan na barin sallar jama'a a masallaci. Misali yana cikin uzura, za a ce yana da uzuri bai halarci jam'i ba, za ka yana da ladar jam'i ya zama na gida tunda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa. Na'am, rashin lafiya ce idan to kaga rashin lafiya, uzurin rashin lafiya ne. Idza marida al-abdu aw safara, kaga rashin lafiya ita kanta uzuri ce. Ala kulli halin, idan Imam al-Khattabi yana cewa uquba ce, uquba ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa an hana shi zuwa masallaci, amma uquba ce. In sallah ta gida yana da ninki ɗaya, bai da ninki 27. Don haka ya san yadda zai yi ya nisanci albasa da tafarnuwa lokacin masallaci, sai ya ci ta lokacin da kafin lokacin sallah za ta tafi, ko kuma ya ci ta ya ci wani abu da zai tafiyar da warinta, ko kuma ya dafa ta. Za mu je an dafa ta warin yana ragewa, ya mata dafuwar da warin zai rage. Amma in ya kasance kawai ya ci ta kuma aka hana zuwa masallaci, Imam al-Khattabi yana ganin ukuba aka yi mai.
Haddathana Uthman ibn Abi Shayba. Kun ga waɗannan hadisan guda biyu suna nuna masallacin Annabi suke magana, kada ya zo wannan masallacin namu.
قال حدثنا عثمان.
Da'ifun. حدثنا أحمد بن صالح أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن بكر بن سوادة حدثه. Ina tsammanin Amr bin al-Harith ne, banda tabbas, kakka ja layi, banda tabbas. Ci gaba.
قال حدثنا.
Ci gaba. Abu Najib aka ce? Shi aka ce? Okay, Abu Najib Maula Abdullah bin Sa'din. Tayyib, ahsant, ka kyauta.
قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الشيباني عن عدي بن ثابت عن ذر بن حبيش عن حذيفة رضي الله عنه أظنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تفل تجاه القبلة جاء يوم القيامة تفله بين عينيه، ومن أكل من هذه البقلة الخبيثة فلا يقربن مسجدنا. ثلاثة.
إمام أبو داود حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا جرير، شين جرير بن عبد الحميد الضبي، عن الشيباني سليمان بن فيروز عن عدي بن ثابت عن زر بن حبيش عن حذيفة أظنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Huzaifa ya karɓo hadisi da Zur bin Hubaysh, ya ce ina tsammani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Albani ya inganta hadisin marfu'an, don haka la'allahu ya sami wata hanya da ake da tabbas in an Huzaifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala man tafala tijaha alqibla, Annabi sun ce duk wanda ya tofi inda alqibla take, wajen alqibla, jaa yawmal qiyamati tafluhu baina ainihi, zai zo ranar alqiyama tofi ne yana tsakanin ido ne. Don haka ba a tofi wajen alqibla. Ba in mutum zai tofi sai da dama ne ko hagu ne ko baya ko wani, amma in ba daman da hagun ba su yi daidai da ƙibla ba. In kuma dama dama tana da girma, hagu ya kamata ya yi. In cikin masallaci ne an faɗi cewa hagu zai yi, to ko wajen masallaci ne ba a yi inda alƙibla take, ba a tofi gaban alƙibla. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kun ga akwai girmamawa da yawa cikin ɗalibai. Yana ɗaya daga cikin abin da ya rage mu shine girmamawa. Akwai ɗan nau'in jafa'i ga ɗaliban da suke karatu me dalili me hujja, na cewa girmamawa tana karanta. Girmamawa ana buƙatar ta muddin ba nassi ya ce ka a yi ta ba, duk din ba guluwi aka yi ba. Addinin Musulunci addinin girmamawa ne. Qumu ila sayyidikum fa anziluhu, albarakatu ma'a akabirikum. Qur'ani da ya zo kai ne da ya fi kowane littafi cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya min alkitabi. Girmama wanda ya zo kafin ka ya fi ka shekaru, ko girmama wani abu babba da ake girma. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Girmamawa yana cikin abu mai muhimmanci wanda da yawa cikin ɗalibai wanda take tasga suke ganin wani abu da kila sai suna buƙatar dalili da hujja da ya ce a girmama shi, kai ya kasance a guluwi abba a son a ya wuce iyaka. Amma girmamawa ita cikin rayuwa take. Kowa ya san cewa don na ba wani girma ko na ba abu kaza girma, muddin ban yi abin da aka hana ba. Yanzu misali sun kuyawa a gaisa, kaga shi hana shi aka yi. To amma nau'ukan girmamawa wanda ba a hana ba, babu wanda ya hana ka ba wanda adda girma girman shi. Yanzu Ka'aba saboda tana da girma, alƙibla, an hana kana nan Sokoto, kana nan Kano, kana nan Maiduguri, kana America ka yi tofi kusa alƙibla, kaga girmamawa ne. Wata ran shekara ya kai yanzu 18 da suka wuce, ina aiki da Nigerian Hajj Mission a Madina office. An kai ni inda yan alhazai suka zo, zan je in tarbe su, sai in zo da su. To ina cikin masallacin wurin, sai ni kwanta, sai ni miƙe ƙafafuna suna fuskantar alƙibla. Sai wani ɗan Afghanistan ko Pakistan ya zo, kasan su girmamawa wajen su zai yi min faɗa, ya zan miƙe ƙafafuna wajen alƙibla? Sai ni jaye. Akwai wani mutumin Najeriya ne ya zaji ya baka dalili ko hujja da ya ce ba a miƙewa. Sun ce ban buƙatar dalili ko hujja. In shi yana ganin cewa in ni miƙe ƙafafuna ga alƙibla na yi cin mutunci ga alƙibla, zan jaye. Ba tun da dai ba nassi garin ba da nassi ya ce in ni ma kawai ganin dama ni. To in wani zai ga cewa walakanci ne, don me zan yin abin da wani zai ga na yi walakanci? Ban ce haramun ba ne a miƙe, amma dai ni tunda ba dole ba ne sai haka nake iya, sai na jaye kafata. Annabi sassan da aka zo sulhu Hudaybiya, me ya ce? Mushrikai ne. Sai ce wallahi duk abin da suka zo mai na girmama Ka'aba su ya yadda ya sa hannu. Yanzu misali mushrikai ne su hana shiga Makka, amma su ma suna ganin girman Ka'aba. Yace duk wani sharadi da suka zo mai wanda cikin sharadin akwai girmama Ka'aba, zai yadda ya sa hannu. Na san mutanen da ba za ka taɓa iya ɗaukar ƙafar ka fuskance su ba.
Ba za ka yi haka. In ka yi haka in wasu a wasu al'ada, wani shi ce zai bugi kafarka, wani zai ce zai mare ka, ya za ka aza fuskar ka kawa ka tana haka? To tunda akwai mai ganin cewa walakanci ne, ni gare ni ba walakanci ba ne don na miƙe. To amma tunda akwai mai ganin cewa walakanci ne, to me zai sa in walakanta, in yi wani abu ga Ka'aba da wani zai ga walakanci ne wanda ba nassi garin mana cewa in yi? So irin wannan girmamawa yana da kyawu ya kasance. Kaga an tofi an hana tijahal qibla. To haka kenan tijahal qibla din yana da matuƙar muhimmanci. Don haka sai a girmama shi, domin tijahal qibla ake sujuda, tijahal qibla Ka'aba take, tijahal qibla ake fuskanta ana sallah. Su kaga tijahal qibla kenan yana da wani muhimmanci. Tunda aka hana ai tofi na aka ce ai tofi wani waje, yana da muhimmanci. Kuma ka ji ba ce kada ai gabas ko yamma ko kudu, sai aka ce tijahal qibla. Watan kai ne yanzu kana iya tofi kudu ko arewa, amma gabas ne ko yamma, gabas ne ba za ka iya yi ba. To don an ma gabas ɗin ba ita ke da muhimmanci ba, shi kuma wanda yamma yake dibi yamma ne ba zai yi ba, wanda yamma yake dibi ya yi sallah. Kaga dai har yanzu Ka'aba ce ke da muhimmanci, har yanzu alƙibla ce ke da muhimmanci. Don haka Annabi ya ce man tafala tijahal qibla, duk wanda ya tofi inda alƙibla take, ja a yawmal qiyamati tafluhu bayna yadayhi, zai zo ranar alƙiyama tofi ne yana gaban fuska tai, baina ainihi, tsakanin ido ne guda biyu. Wa man akala min hadhihi albaqla, duk wanda ya ci daga wannan kayan mamai alkhabitha, sai Annabi ya ce mata alkhabitha, mara kyawu, mara kyawun kanshi, fala ya qarabanna masjidana sai Annabi ya ce kada ya zo masallacin mu thalathan, har sau uku yake cewa. Kun ga yanzu masallacin Annabi ake magana, kuma ya ce mata khabitha. Kaga khabitha bai sa ya zan haramun ce ko? Tunda dai ga can Annabi ya ce a ci, ya ce kulu, ku ci ko? Sannan kuma Annabi sansan ya ce kasbul hajjami khabithun, kuɗin da ake biyan wanzami mai hijama khabith ne, kuma shi ma an yi mai kuma ya bayar. Zaka kawai abu ne wanda yake saboda warin shi ne aka diba aka ce mai khabith. Wari ne, kaga warin tafarnuwa ba za ka haɗa shi da warin tumatur ba, ba za ka haɗa shi da ƙanshin lemu, ƙanshin ayaba, ƙanshin mangoro ba. Don haka wancan ya fi su daɗi. Don haka binisba li hadha sai aka ce ma wannan al-khabith. Tayyib.
قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا يحيى عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل من هذه الشجرة فلا يقربن المساجد.
إمام أحمد، إمام أبو داود حدثنا أحمد بن حنبل قال أخبرنا يحيى، شيني يحيى بن سعيد القطان، عن عبيد الله، شيني عبيد الله بن عمر بن حفص بن عبد الله بن عمر الأمري، عبيد كوتو المكبر كينن، أن أما المصغر، عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل من هذه الشجرة، duk wanda ya ci daga wannan bishiyar ta tafarnuwa kenan, fala yaqrabanna almasajida, kada ya kusanci masallatai. Kun ga nan kowane masallaci ya fito, can duk masallacin shi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, amma nan ga wannan riwaya ingantatta kuma ta nuna cewa dukkan masallatai. Don haka wanda ya ci tafarnuwa ko albasa ko wani abu mai wari irin so, duk masallatai ne ba zai kusanta ba. Don haka wanda ya ci abin da yake da wari irin su, shi ma yana da hukuncin su. Wanda ya ci abin da ya fi su muni kamar taba, to wannan min babi aula, tunda ita haramun ce ma. Don haka wanda yake yana cin wani abu da yake yana da wari, to kada ya zo masallaci, ya yi ƙoƙari ya ci shi daidai lokacin da ba lokacin sallah ba. In kuma ya ci shi lokacin sallah, to kada ya kusanci masallaci. Haddathana Shaybanu.
حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا أبو هلال قال حدثنا حميد بن هلال عن أبي بردة عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: أكلت ثوما فأتيت مصلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد سبقت بركعة، فلما دخلت المسجد وجد النبي صلى الله عليه وسلم ريح الثوم، فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال: من أكل من هذه الشجرة فلا يقربن حتى يذهب ريحها أو ريحه. فلما قضيت الصلاة جئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، لتؤطيني يدك. قال: فأدخلت يده في كم قميصي إلى صدري فإذا أنا معصوب الصدر. قال: إن لك عذرا.
Hasan sahih. Tayyib. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Shayban ibn Farrukh qala akhbarana Abu Hilal, Abu Hilal ko suna ne Muhammad bin Sulaim, kuma saduqun ne.
قال أخبرنا حميد بن هلال عن أبي بردة، شيني أبو بردة بن أبي موسى الأشعري، عن المغيرة بن شعبة قال أكلت ثوما فأتي tafarnuwa, sai ni zo wurin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni zo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad subiktu bi raka'atin, ko da ni zo an tsere min da raka'a ɗaya. Falamma dakhaltu almasjida wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam riha thumi. Lokacin da na shiga masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji warin tafarnuwa. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salatahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallatai, qala, sai ya ce: man akala min hadhihi shajarati fala yaqrabna, fala yaqrabna hatta yadhhaba rihuha aw rihuhu. Annabi ya ce duk wanda ya ci daga wannan bishiyar ta tafarnuwa kada ya kusance mu sai warin ya tafi, warinta ko warin shi ya tafi. Falamma qadaitu salata, lokacin da ni gama sallah, ba ana biya ta raka'a ɗaya ba? To lokacin da ya gama qudiyat, to ba abin da daidai qadaitu yake. Wasali ɗaya ne aka samu ku ba daidai ba, amma qadaitu da qudiyat salat duk dai ake rubuta su. Mai masu wasali suka yi kuskure. Kaga shi ai an cire mai raka'a ɗaya, kuma can ya riga ya faɗi an gama sallah ai, don haka babu fa'ida an gama sallah yanzu. Shine falamma qadaitu salata, lokacin da ni gama tau sallah, ji'tu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu, sai ni zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ni ce mai: ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wallahi la tu'tiyanni yadaka, wallahi zaka bani hannunka, ina so in gwada maka wani abu. Qala fa adkhaltu yadahu fi kummi qamisi ila sadari, sai ni shigar da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hannun rigata, hannu kawo zuwa ga kirjina. Fa idza ana ma'subu sadari, sai gani na an ɗaure min ƙirji, wata ina ɗaurarin ƙirji, an ɗaure, an sa kamar kyalle ko an sa irin yanzu bandeji, an ɗaure wani abu da ke nuna cewa akwai matsala. Qala, sai ce: inna laka uzran, to kai kana da uzuri kenan. Malamai sun faɗi fassara biyu akan me yasa aka ɗaure mai ƙirji. Wasu sun ce bai da lafiya ne, don haka ya ci ta matsayin magani ne, ya ci ta a matsayin magani ne, bai da lafiya, don shi ya ɗaure ƙirji, kamar magana ka taɗa su cike. Wasu ce a'a, ɗaure ƙirji alama ne na yunwa, tsananin yunwa ne gare da bai da abin da zai ci na abinci sai tafarnuwa ya samu, ita kaɗai ya ci. Don haka ko menene dai uzuri ne Annabi sun sai ya gani gare, ya ce mai kai kana da uzuri. Kaga amma asali shine kada ya zo masallaci, amma da ya zo Annabi sai ya ji warin tafarnuwa yayi magana, sai ya gaya mai ga uzurin da yake da shi. Yanzu idan mutane masu irin wannan uzurin suka taru, kowa ya ci tafarnuwa, in masallaci kowa ya ci tafarnuwa, za a ce kowa ya tsaya gida ya sallah ko dukkanin za su zo tunda kowa ya ci tafarnuwa? Duk za su zo su yi sallah tunda kowa ya ci tafarnuwa. Yanzu misali, yanzu akwai mutanen da yanzu misali wajen 'yan tafarnuwa, wajen 'yan tafarnuwa wanda shi asara su kowa ya taɓa tafarnuwa da kowa yana warinta, za a ce kowa ya tsaya shago ya yi sallah ko za su iya haɗuwa tunda duk su ne a masallacin 'yan tafarnuwa a kasuwa su yi sallah? 'Yan kifi, ya masu sai da kifi, duk kowa ya yi kaca da kifi yana warin kifi, za mu ce kowa ya sallah ta shi ɗaya ko duk su haɗu 'yan kifi su yi sallah? Na? Ɗaya. Malamai sun yi haka su ma. Almaziri, Muhammad bin Ali kenan, Muhammad bin Ali bin Umar Almaziri, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, yana ganin cewa idan duk sun taru suna da wannan siffa suna iya taruwa su yi sallar su masallaci. Shi yana ganin cewa idan cewa duk wanda ya ci tafarnuwa ne, duk kowa ya ci tafarnuwa, to duk sai su taru su yi sallar su, ba matsala. Amma wasu malamai kamar Qadi Ibn Arabi a sharhi na Tirmidhi da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari suna ganin a'a, in kowa na masallaci ya ci tafarnuwa kowa ya tsaya gida ne ya yi sallah. Su dalilin su shine innal mala'ikata la tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Akwai mala'iku ban wasu ya yake mala'ikun da an masallaci su ba su ce ba, zaka za a zo su ma alaka musu warin tafarnuwa. Na ɗaya kenan. Wasu suka ce kuma zahirin shi cewa duk wanda ya ci kai ya zo masallaci, suka ce yana nuna cewa ko an gama sallah ne kai ɗai baka shigowa masallaci kai sallah kana warin tafarnuwa ko albasa, ko kai ɗaya ne babu kowa masallacin. Kaga ai wannan daidai yake da duk duka ne ko? Saboda dama in wanda ya kula da cewa yana kula da cewa warin don kada ɗan adam ya jiya ne. To amma akwai mala'iku wanda ke jiya, da haka sai su tsaya su yi. To amma kaga amma tunda akwai saɓani yanzu akwai wahala ka ce mai yan tafarnuwa kowa ya tsaya kawai, sai su bi kawai mazhaba Almaziri kawai su yi abin su, yayi sauƙi. Dama duk inda aka samu saɓani Sai ka wanda fi ma al'umma sauƙi. Haka Sheikh Uthaymeen ya ce rahimahullah. Sheikh Uthaymeen ya ce duk inda malamai suka yi saɓani, ƙauli mafi inganci shine ƙauli mafi sauƙi. Ya ce duk inda malamai suka yi saɓani, ƙauli mafi inganci shine mafi sauƙi, saboda shi ne ke tafiya da addinin duk sauƙi gare. Da haka yanzu ya samu irin kasuwa 'yan tafarnuwa, irin masu sai da kifi, irin waye, in ka ce dukkaninsu kowa ya sallah ta yi ɗaya ɗaya, akwai takura da rashin jin daɗi da rashin koya ma mutane sallar jama'a, kuma babu yadda za su yi. Yanzu mai sai da tafarnuwa kasuwa akwai da zai yi ga sallar azahar ka ce je ya yi wanka ya dawo, ga sallar la'asar ka ce je ya yi wanka ya dawo, akwai takura. Na ko in kanikawa, ko kanikawa ka ce mai duk azahar ya je ya cire tufafin ne ya yi wanka ya dawo, duk la'asar ya tai, kaga ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ka kira wani ko ka ce gaba ɗai abin da ke nufi gaba ɗaya ba sallar jama'a ta azahar da la'asar, tunda shi kullum sai ya hito wajen sana'a ta yi, kaga dukkanin su akwai haraj. Haka in za su iya taruwa su wasu wasu su yi sallar su, su taru su wasu wasu su yi sallar su, akwai cikin magabata wanda ke ganin haka, akwai waɗanda ke ganin kada a yi haka. Qadi Ibn al-Arabi yana ganin kada a yi haka. Ibn Hajar al-Asqalani yana ganin kada a yi haka, sai dai kowa ya tashi ɗai. Amma Almaziri yana ganin cewa suna iya haɗuwa su yi haka. Al'amru fihi sa'a. Tayyib.
قال حدثنا عباس بن عبد العظيم قال حدثنا أبو عامر قال أبو عامر عبد الملك بن عمرو قال حدثنا خالد بن ميسرة يعني العطار عن معاوية بن قرة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن هاتين الشجرتين وقال من أكلهما فلا يقربن مسجدنا، وقال إن كنتم لا بد آكلهما فأميتوهما طبخا. قال يعني البصل والثوم.
Kun ga wannan irin hadisan da suka wuce muni ba sai mun fassara shi ba, amma kun ga man akalahu ma fala yaqrabanna masjidana. Yanzu ba magana sallar jama'a ake ba, ka gane hujjar Isu bin Hajar da ke cewa lalle ko shi ɗaya ne ba zai shigo ba. Yanzu ko shi ɗaya ne suke cewa ko shi ɗaya ne an yi sallah an gama, in dai masallaci ne ba zai shigo ba, domin annabi ya ce man akalahu ma fala yaqrabanna masjidana, duk wanda ya ci su kai ya kusanci masallacin mu. Haka ko in ka ci su ne ake magana, ba wai don in ka iske jama'a ne ciki ba ko kaza kaza. Amma dai na gaya muku matsalar tana da saɓani. Sai annabi ya ce wa in kuntum la budda akiliha, in dole sai kun ci ta, fa amituha dabkhan, to ku kashe ta da dahuwa. Kaga in akwai wani sinadari da ke kashe ta, wani abu da aka sani, malamai sun ce in akwai abu da in ka ci ga bakin ka zai tafiyar da warinta, in akwai wani abu to duk wannan babu matsala, yani albasla wa thuma. Haka ba cin su din ba ne, a warin su ne kenan, tunda annabi ya ce a kashe su da dahuwa, haka warin su ne ba a so. In ka sai da za ka yi ka ci su ba su wari, to babu matsala.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا الجراح أبو وكيع عن أبي إسحاق عن شريك عن علي عليه السلام عن علي رضي الله تعالى عنه قال نهي عن أكل الثوم إلا مطبوخا. قال أبو داود شريك بن حنبل.
Imam Abu Dawud ya حدثنا مسدد قال أخبرنا الجراح عن أبو وكيع كينان عن أبي إسحاق السبيعي كينان عن شريك بن حنبل كينان عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Ce ma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya fi ce mai alaihi salam. Ce mai alaihi salam ba matsala ba ne, amma keɓance shi da shi shine matsala. Keɓance shi da ce mai alaihi salam shine matsala. Don haka sai a ce mai radiyallahu anhu da ake ce masa habbai. Kamar na ko karamallahu wajahu, keɓance shi da shi ba daidai ba ne. Amma dai ana cewa radiyallahu anhu shine ya tabbata abin da ake ce mai. Yanzu da ce mai imam, imam imam ne, Ali bin Abi Talib imam ne, amma keɓance shi da imam. Yanzu ka zo kana magana ka ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman da Imamu Ali, to akwai matsala. Ko kuma shi duk zaka kiran su ka girmama su ka ce Sayyidina wani radiyallahu anhu, in ka zo ka ce ma Ali imam, shi wannan yana da babban matsala. Imam din ne, babu shakka, babu mai shakka zamanin imam, amma ayyada aqida shi a imamiyya ne, inda shi a imamiyya bai da wani title ba imam ba. To nan tunda kuma imam ɗin ba tabbata ya daga musulunci yana ce mai imam ba, tabbas imam ne, ba mu shakka imam ne, babu mai shakka cewa a Sayyidina Ali imam ne. To amma don me za ka ɗauko wani abu da ya keɓanta da 'yan Shi'a wanda shi ɗaya suka keɓance suka ƙara ƙarfafa wannan? Don haka ba a keɓance shi da imam, ba a keɓance shi da alaihi salam, kuma imam ɗin ne kuma alaihi salam wa radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa nuhiya an akli thumi illa madbukhan, an hana cin Tafarnuwa sai in an dafa ta, wata an hana cinta da abin da zai kawo zuwa masallaci, hada da wancan hadisan. Qala Abu Dawud da Shariku ibn Hanbalin, Sharik inda aka faɗi ciki wanda Abi Ishaq as-Sabi'i ya rawaito gare shi shine Shariku ibn Hanbalin. حدثنا إبراهيم بن موسى.
قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا حا وحدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية عن بحير عن خالد عن أبي زياد خيار بن سلمة أنه سأل عائشة رضي الله عنها عن البصل فقالت إن آخر طعام أكله رسول الله صلى الله عليه وسلم طعام فيه بصل.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا, haka ne? أخبرنا gare ku duka? Ha, haka ne? Wa haddathana Haywat ibn Shuraih qala haddathana, haka gare ku duka? Na Baqiya. Kun ga ha bai kamata ha nan ba, a tsari bai kamata ha ba, irin nan ba a sa ha. Amma me yasa? Saboda akhbarana da haddathana. Nan irin nan kamata ya ce da dukkanin su lafazi guda suka yi ta'abiri, zai ce haddathana Ibrahim ibn Musa wa Haywat ibn Shuraih an Baqiya kawai, ko qala haddathana Baqiya. Mutum biyu ne mallaman shi, babu buƙatar ha. Amma saboda haddathana Ibrahim ibn Musa, Ibrahim ibn Musa da ta sai ya ce akhbarana Baqiya, Haywat ibn Shuraih da ya ta sai ya ce haddathana Baqiya, sai wa kowa nashi isnadi daban. Haka Ibrahim ibn Musa ya ce akhbarana, Haywat ibn Shuraih ya ce me? Ya ce haddathana Baqiya. Duk da haka ne bayan da isnadin ya zan da'ifi batun daga Baqiya ciki. Baqiya bin Walid an Bahirin an Khalidin an Abi Zinadi an Abi Ziyadin Khiyar bin Salama annahu sa'ala Aisha an albasal, ya tambaye na Aisha game da albasa. Qalat, tace inna akhira ta'amin akalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'amun fihi baslun. Abinci na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai albasa ciki. Saboda Baqiya wannan hadisin bai inganta ba, shine illa ta. Babun fitar.
باب في التمر.
Kaga mun gama da abin da ya shafi albasa da tafarnuwa, cewa ba a cin su a je masallaci in suna da wari, sai an kashe musu wari yana halatta. Idan duk mutane sun ci albasa fa, ko duk sun ci tafarnuwa, ko duk suna wari kala kaza, to akwai sabanin malamai, mun karanta shi cewa za su iya haɗuwa su shiga masallaci su yi sallah ko kuma ba za su iya haɗuwa ba. Duk mun karanta wannan, wallahu a'lam.
باب في التمر. قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي عن محمد بن أبي يحيى عن يزيد الأعور عن يوسف بن عبد الله بن سلام قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذ كسرة من خبز شعير ووضع عليها تمرة وقال هذه إدام هذه.
Imam Abu Dawud ya ce babun fit tamri, babu mai magana game da dabino. Ya ce haddathana Harun bin Abdullahi qala akhbarana Umar bin Hafs qala akhbarana abi Hafs bin Giyas kenan an Muhammad bin Abi Yahya an Yazid al-A'war, wannan majhuli ne, shine illa isnadin. An Yusuf bin Abdullahi bin Salam qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhadha kisratan min khubz sha'irin. Yace na ga Annabi sallallahu ya ɗauki wani yanki, wani tsage na waina da aka yi ta sha'ir, fa wada'a alaiha tamran, sai ya aza mata dabino, wa qala, sai ya ce hadhihi idamu hadhihi, wannan watan dabino shine miyar wannan waina. Wannan hadisin bai gata ba, ma yanzu ana haka. A waina irin wannan wanda ake shawarma da ita, cinta da dabino yana da daɗi sosai. In dabino irin sukari ne ko irin rudab ne, irin dabino nan mai luɓucewa, to in ka ci shi da waina yana da daɗi sosai, yana mata miya. Har yanzu mutane suna amfani da shi a matsayin miyar ta, amma dai a hadisi bai inganta ba. Tayyib.
قال حدثنا الوليد بن عتبة قال حدثنا مروان بن محمد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم بيت لا تمر فيه جياع أهله.
إمام أبو داود حدثنا الوليد بن عتبة قال أخبرني مروان بن محمد قال أخبرنا سليمان بن بلال قال حدثني هشام بن عروة عن أبيه هشام بن عروة، عروة بن الزبير كينان، عن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بيت لا تمر فيه جياع أهله. Duk gidan da babu dabino mayunwata ne iyalan gidan.
Wasu malamai sun ɗauke shi akan zahiri ne cewa wannan yana nuna falalar dabino. Zaka duk abincin da gare ka babu dabino, to baka da wanda yake babba. Wannan yana nuna falalar dabino. Wasu suka ce a'a, dabino ne don shine babban abincin mutanen wannan garin da yake zaune Madina. Don haka duk wanda, kamar yanzu a ce wanda ba su da gumi, wanda ba su da shinkafa a gidansu. Wata yana ce gumi, wasu suka ce ba san meye gumi ba. Gumi shine shinkafan da ba a dafa ba. Su wanda ba su da irin wannan za a ce su ne mayunwata a irin ƙasa Hausa. Na ko dawa da gero. Na a'a, wanda ba a dafa ba shine gumi. Eh, wanda ba a dafa ba shine gumi. In an dafa ya koma shinkafa, ya koma waye. Wanda ba a dafa ba shine gumi. Yanzu kaga sai mu ce wanda bai da shinkafa gida ne, bai da dawa, bai da gero. Allah ya ji kan kala rawi. Ya ce ya yi sanarwa wajen wa'azi yana buƙatar janareta. Wani ya kawo mai janareta, wani ya ce zai kawo mai, in ya kawo mai zai je sai ya auna dawa. Ya ce ko wanda ya auna dawa, ya auna masara, ya auna shinkafa, ya ajiye gida ne, kada ɗan jundullahi ya aishe bai ya'ya. Sai in babu shinkafa, babu dawa, babu gero, babu waye, sai mu ce jiya'un akan wannan fassara. Haka wasu sun tafi akan wannan. Wasu sun tafi akan cewa a'a, ƙana'a ce ke so ya sa mutanen Madina cewa dabinin ku ya ishe ku. Don haka babu wanda bai dabino shine mayunwaci, ku kuma kuna da dabino, don haka ba ku da yunwa. Wallahu ta'ala alam. Ala kulli halin dai hadisi yana nuna falala ta dabino akan sauran abintayya.
باب في تفتيش التمر المسوس عند الأكل. قال حدثنا محمد بن عمرو بن جبلة قال حدثنا سلم بن قتيبة أبو قتيبة عن همام عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بتمر أتيق فجعل يفتشه يخرج السوس منه.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi taftishi tamyil musawwasi inda al'akali, babi mai nuna cewa ana iya buɗe dabino wanda adda tsutsa in za a ci, sai a buɗe shi a kakkabe tsutsat. Dabino mai tsutsa shine tsohon dabino. Sabon dabino baya da tsutsa. Sabon dabino bai da tsutsa, amma in dabino ya daɗe ya daɗe aje, shi yake sa yayi wannan tsutsat. To yana halatta, na'am, yana halatta a buɗe dabino a cire wannan tsutsa, kuma yana halatta a ci ta da shi, domin ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Tsutsa baya halatta ka ɗauko ta ka ci, amma dai dabino ka ci ta wuce ciki. Malamai suna ba da wannan misali akan wannan ka'ida, malaman usulu, cewa yana halatta a ci tsutsa tare da dabino in ka canye da yi babu matsala, amma kuma yana halatta ka buɗe sai ka tusuwa. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Muhammad bin Amr bin Jabala qala akhbarana Salm ibn Qutayba Abu Qutayba an Hammam an Yahya an Hammam an wa an Ishaq bin Abdullah. Da wani ya kira ni na tambaya ta sunan Hammam, nace mai suna ne ingantacce, ga Hammam nan cikin isnadi. Wani irin Hammam ne nan? Ba Ibn Munabbih ba ne wannan, Hammam bin Yahya al-Awazi ne. Hammam bin Yahya al-Awazi, akwai Hammam bin Munabbih. An Hammam an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talhata an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala utiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi tamrin atiqin. An zo ma annabi sallallahu alaihi da tsohon dabino, faja'ala yufattishuhu, sai annabi ya dinga buɗe shi, yukhriju susa minhu, yana fidda tsutsa daga ciki. Zaka ba laifi ba ne an kama dabino mai tsutsa ka buɗe ka fidda tsutsa ciki sannan ka ci dabinon. Haddathana Muhammad.
حدثنا محمد
Kamar wake ne, akwai wake da tsutsa karama. Ya kamata na da gari da waye yana halatta wanda yadda ke ganin ya ce sai ya ci suwa, kuma an ci duka ma babu matsala taba'an.
قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا همام عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالتمر فيه دود فذكر معناه.
Eh, fihi dudun shine tsutsa, duka ma'ana ɗaya ne.
باب الإقران في التمر عند الأكل. قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن فضيل عن أبي إسحاق عن جبلة بن سحيم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الإقران إلا أن تستأذن أصحابك.
Imam Abu Dawud ya ce babu iqrani fi tamri inda al-akli, babu mai magana game da hada dabino biyu in za a ci. Yana halatta mutum ya zo an aza dabino sai ya ɗauki biyu biyu ya ci, ko kuma guda guda ake ci. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Wasil ibn Abdul A'la qala hadathana ibn Fudail, shine Muhammad ibn Fudail, Abi Ishaq an Jabala bin Suhaimin an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ikrani. Annabi ya hana hada dabino biyu illa an tasta'dhina ashabaka, sai in ka nemi ne izinin waɗanda kuke ci tare da su. An kawo muku da bama ko ba daidai ba ne. Don haka sai dai in ka nemi izinin suka ce jama'a yunwa ne ka ji sosai, ina so in haɗa biyu biyu, ko jama'a ni sauri nake ina so in tafi ci ba za a ci da ni ba zuwa ƙarshe, don Allah ku bari in ci biyu biyu. Imamun Nawawi ya ce ikhtalafu fi anna hadha an-nahya ala at-tahrimi aw ala al-karahati wal adab. Malamai sun saɓani wannan hanin na haramun ne lalle tabbas wanda yayi haramun, ko kuma makaruhi ne da ladabi. Wasawabu tafsila, abin da addaidai ko wasawabu tafsilu, abin da addaidai shine a rarrabe. Fa in kana ta'amu mushtarakan idan bainahum, idan abincin tare suke duka, falqiranu haramun illa bi ridahum, hadawa wa dabino biyu a ci haramun ne sai da yaddar su. Wa yahsulu ridha bi tasrihihim bihi, ana gane yaddar su in su suka faɗi wane babu matsala ci biyu biyu babu matsala. Aw bima yaqumu maqamahu min qarinati halin, ko kuma wani qarina, wani alama da za ta nuna sun yadda, bi haythu yaglibu ala dhanni zalika, lokacin da zaka tabbatar da cewa sun yadda haka babu matsala, sun nuna babu matsala ka ce. Wa in kana ta'amu li ghairihim haruma, in kuma ba su ma adda abincin ba, misali mutum biyu ne ga saura can tafe, to ka ci tunda ba nasu ɗaya ba ne haramun ne. Wa in kana li ahadihim wa adhina lahum fi akali ushturita ridahu wa yahrumu li ghairihi. Idan ya kasance abincin na ɗayan su ne, ya ce na yadda ni ka muku da bino, na yadda ku yi biyu biyu, ku ci biyu biyu, to ya halatta, amma da sharaɗin shi ya ce musu ya yadda. Wanda ba shi ba haramun ne, waya juzu lahu, yana halatta ga rai. Misali mutum ne ya kawo abinci, ya kawo dabino, shi ya so dabino ne, ya so dabino ne riyal 10, sai ce jama'a bismillah, sai ga suna ci, to baya halatta su ci biyu biyu, amma shi na halatta ya ci biyu biyu. Bada ya halatta ya sa kuɗi ne sau ba sa rasu ba. Ya halatta ya ci biyu biyu bada yana da hujja. Ya ce amma abin da ya fi, ya ce wa hasanun lil mudhifi Allah ya ƙari li yusawi baifahu. Ya ce amma ya fi kyawo shi ma kada ya biyu biyu, ya yi daidai da waɗanda abbaki dai tunda shi ya gayyato su suka ci, za ka ci daidai. Amma in halatta yana halatta kai shi ya ci biyu biyu su ci guda guda, tunda shi ya sa kuɗi dai sai da bido da shi ne, yana da uzuri. Don haka dai kirani baya da kyawu haɗa da bido biyu biyu. Na'am.
Ya abin hana ya tsaya ga dabino ko ga sauran abinci kamar?
An tambaye shi kamar Musul Abbad, aka ce to ga inabi fa. Ya ce inabi ba kamar dabino ba ne, ya danganta. Don haka ya ce inabi ƙarami ne sosai, ana iya ɗaukar biyu. To ya danganta da mene ne ake ci. Duk abin da ya kasance za a cutu in ka ci biyu, ko za ka nuna handama ko wani abu ba a yi. Amma abin da ba haka ba ne, yanzu ana cin aya za a ci guda guda. Kamar nama, nama kamar dabino ne, ba zai yi ka dinga cin tsoka biyu biyu ba. Eh, waya ba kamar dabino ne. Amma kaga aya fa, aya ko gyaɗa, kaga ba zai ka ci kwara ɗaya ɗaya ba. Eh, kamar lokacin sallah yana ƙarasowa ko? Yanzu magariba tana saurin yi. To abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafin.
Assalamu alaikum malam, ko ana fitar ma da buhu 5 zakka?
Buhu biyar? Buhu biyar in ya kai kwano 300 ana fisan mai zakka. In ya kai kwano 300 ana fisan mai zakka.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ga tambaya kamar haka. Mene malam, na yi karatu wata makaranta amma ban ci jarrabawa ba, sai na yi amfani da takardun wata makarantar wadda ba ita na yi ba, kuma ina aiki da su har na zama shugaban wata makaranta, saboda ban wasa da aiki. Kuma ina zuwa aiki in ban da uzuri ina zuwa aiki domin na fahimci aikin. Yadda ake aikin duk na fahimta. To malam, ya albashi na yake?
Ka yi ƙoƙari da ka iya aiki, kana tsare aiki, kuma ina roƙon ka ci gaba da tsare aiki. Amma ba iri na kewa wajen tambayar forgery ba, ina head of department. Kai ma ka san zance maka ba daidai ba ne. Saboda in aka kama ka korar ka za a yi. Wannan shine ƙaulan wahidan. So ka tare takardun da ba naka ba ne, takardun da ba kai ba, zan baka wannan fatawa ba. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Muna.